Wannan ba ma wani magana tsammani, ga baki ɗaya 'yansu za su zamanto suna da wannan cuta ta sikila. Ma'ana SS, mai cutar sikila ya aure mai cutar sikila, babu aure tsakanin. Saboda haka in kana da SS, budurwarka tana da SS, kamata a ce ku nisa a soyayyar. To idan kana so ka samu cikakkiyar fahimtar maudu'in da zamu tattauna a yanzu, ka kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin kiwon lafiya. To yau abin kamar lissafi ne, amma ku fahimta kafin mu fara, abu ne tsammani ne, ba wai an tabbatar ba ne, ba wai tabbatarwa ne dole sai hakan ta faru ba, a tsammani ake yi. Idan ɗaya daga cikin iyaye zamanto yana da bayanan gado na AS, ɗayan ma yana da AS, wato wanda muka ce muku su suna, mun yi bayani dai a baya, ku je ku kalla. To AS in ya auri AS, tsammanin da ake yi a cikin 'ya'yan su guda huɗu, ɗaya daga ciki a tsammanin da muka yi zai iya samun AA, wato hemoglobin lafiyayye kenan. Biyu cikin huɗu za su iya zamantowa AS, wato suna ɗauke da ita amma ba sa samun matsalar sikila. SS, ɗaya daga cikin huɗu zai zama SS, wato shine mai cutar sikila. Idan kuma AA ya auri AS, su kuma abin da zai faru a tsammanin biyu cikin huɗu za su iya samun bayanan gado na AA, wato lafiyayyen hemoglobin. Biyu cikin huɗu za su iya samun AS, wato bayanan gado na carrier, wanda su a zuwa gaba ba sa samun matsala irin na sikila, sai dai su zamanto suna ɗauke da ita. To kun ga wannan gaskiya ba shi da wata matsala sosai in aka haɗa da sauran lissafi. Wannan kun ga ba shi da matsala, amma kaga kamar wannan mutum za ana tsammanin za a iya samun sikila, to shi ma yana da matsala tasa gaskiya. Wannan combination ɗin yana da matsala. To yanzu kuma kamar AC ya auri AC, to a tsammani ɗaya cikin 'ya'ya huɗu zai zamanto ya samu bayanan gado na AA, wato lafiyayyen hemoglobin kenan. Biyu cikin huɗu za su sami AC, wato hemoglobin C trait kenan, wanda mun yi bayani a lakcocinmu na baya. Sai kuma CC, wato hemoglobin C disease. Kun ga shi ma wannan za a iya samun hemoglobin C disease, shi ma yana da gaskiya combination ɗin haɗuwar bata haɗu sosai ba. Sai AS da AC in suka yi aure, tsammani a cikin 'ya'ya huɗu za a iya samun guda ɗaya wanda yake da AA, wato lafiyayyen hemoglobin, ba shi da matsala. Akwai kuma ɗaya cikin huɗu wanda zai samu yana da AC, wato hemoglobin C trait, wanda mun yi bayanin sa a baya. Akwai kuma ɗaya daga cikin huɗu zai iya samun AS, wato sickle cell trait, wanda shi ma mun yi bayani a baya. Akwai kuma ɗaya daga cikin iya samun SC, wato sickle cell hemoglobin C disease, wato sickle cell hemoglobin C disease, wanda shi ma gaskiya cuta ce, wanda kaga shi ma wannan combination din gaskiya ba shi da kyau. Amma babban combination ɗin da ya fi kowanne haɗari, wanda ban zana shi anan ba, shine AS ya aure SS ko SS ya aure SS. Idan SS ya auri SS, wannan ba ma wani magana tsammani, ga baki ɗaya 'yansu za su zamanto suna da wannan cuta ta sikila. Ma'ana SS, mai cutar sikila ya auri mai cutar sikila, babu aure tsakanin. Saboda haka in kana da SS, budurwarka tana da SS, kamata a ce ku nisa a soyayyar. In kana da AS, budurwarka tana da SS, ma kamata ka ku nisa a soyayyar. Wanda da ya fi kowanne kyau shine AA da AA, wanda gaba ɗaya babu wani, kowa zai zamanto yana da lafiyayyen hemoglobin. Amma dan AA ya aure AS kamar a wannan, kun ga ba wani matsala ba ne zai kawo, kawai sai dai a ta samun carriers wanda ba cutar bace.